Auzu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana dai Malam Abubakar Mai Godiya, wanda kuka fi sani da Dakta Mai Godiya. To a yau insha Allahu rabbi za ku ji mu da ci gaba da ga inda muka tsaya akan wayar da kai akan larurori da kuma cututtuka da suke damun al'umma. So a yau insha Allahu abin da muke so mu yi magana da shi, mu yi magana akan shi ita ce, duk da a baya mun fara magana akan ta, ba komai ba ne wannan shine akwai abin da Turawa suke kiran shi paranoid disorder, ma'ana cuta ta rashin yadda, cuta ta rashin yadda, don a haka za mu kira ta, domin duk mai wannan cutar za ku ga zai zama ba shi da aboki, bai yadda da kowa ba. To a yau ina so in yi wani ƙarin bayani, duk da a rannan mun ɗanyi a kwanakin baya, bidiyon da ya gabata mun ɗan taɓo wannan cutan sama-sama. To yau muke so mu yi bayanin yadda take da kuma abubuwan da za a kauce mawa domin samun lafiya. Kuma ma a fahimci ita wannan cutan, domin mutane da yawa suna fama da ita kuma ana na ana ta maganin shedanu da aljannu da sihiru. Ba ko ɗaya daga cikin wannan. Wannan cutar jarabta ce, duk da musabbabanta akwai gado, akwai genetic factors ko kuma environmental factors da Turawa suke cewa, wanda ko ainihin an gaje ta ko kuma a'a wasu dalilai suka kawo ta. Duk da masu binciken sun ce su kansu ba su san ma me ke kawo ta ba, ba wani dalili da ya tabbatar ma ga yadda take. To amma insha Allahu based on mahanga ta ilimi a ɓangaren addinin Musulunci za mu yi muku bayani yadda za wannan cutar take da kuma musabbabanta. So alhamdulillah, wannan cuta in ba manta a baya mun yi magana ne akan su depression, har muka ɗanyo wannan bayanai akan da su anxiety da sauransu. Muka ce cutar damuwa, cutar ƙosawa, sannan kuma ga wannan cutar ita ta rashin yadda ne. Duk wannan suna cikin matsalolin da suke damun kwakwalen mutane. Cuta ce ta ƙwaƙwalwa ko kuma ciwo ne na hauka kaɗa'an. Masu wannan ciwon, yadda za ku gane alaman wannan ciwon yana kama mutum, na farko zai kama da mummunan zargi, alama ta farko kenan. Hatta kansa mai wannan ciwon zai iya zargan matashi, zai iya, in mace ce za ta zargi mijinta, za ta zargi abokin zamanta, za ta zargi kowa, duk wanda take tare da shi da iyayenta. Sannan zargin zai iya zuwa akan kowane irin. Wani mai wannan ciwon zai fara zargi akan iyalansa, matarsa na cin amanansa, ko kuma ta fara zargin mijinta na cin amananta, kuma ba haka ba ne. Sannan shi kadai yake yin daidai, zai ji a zuciyarsa shi kadai yake yin daidai mai wannan ciwon. An fahimci daga cikin alaman wannan ciwo yana so ya kama mutum shine yawan zargi da zato. Sannan mutum zai fara surutai na ba gaira ba dalili shi kadai. Za ku ga yana keɓewa shi kaɗai, ko da a kofan gida ne zai je ya samu wani lungu ya zauna, sannan ya ci gaba da wayannan tunaninnukan, ƙwaƙwalwar ya ci gaba ta ci gaba da wannan tunanin. Sai ya fara cewa wane ya yi kaza, wane ya yi masa kaza, ai kowa ya tsane shi, duk duniya kowa bai son shi. To idan kuka ga ɗan uwanku na wannan, ku tuntuɓi masana ƙwaƙwalwa. Duk da ba a ce jinnu ba sa sabbabawa, amma muna so mu kawo muku a fara fahimtar, kada ku je ku ɗauko ku yi ta hayaƙi, ku yi ta wacece wacece, kuma ku yi ta karatun Ƙur'ani, ana sauke Ƙur'ani, a ce abun bai yi ba. Ƙur'ani maganin kowace irin larura ne, ku ne ba ku fahimci matsalar ku ba. Bari in gaya muku, wallahi wa billahi azim, Ayatul Kursiyu kafa ɗaya bil haqqi bil yaqin in ka karanta ta ga mai ciwo na shedanu, da izinin Allah, in dai wannan ciwon shedanin ne ba wani ciwo ba ne, wallahi sai ya kauce ya bar shi. Sai dai idan kai da kake karatun baka da tauhidi ko kuma baka da imani. Idan ka ga bai kauce ba, to ku fara neman menene ya taba kwakwalwar, ba jinnu ba ne. Wannan kaɗan abin da zan gaya maka, domin mun samu masu irin wayannan ciwon, an yi ta magani, an yi sauka, an karanta ayoyi, an toba ƙur'ani, wani ma 41 ya shan, a ce bai rabu da shi ba. Ba wannan ciwon shedanin ba ne ko sihiri. Wannan ciwon na da ake kiran shi ciwo na rashin yadda da yake zuwa. Akwai Waɗanda mutane masu zargi a rayuwansu, wannan ciwon yakan zo da shaiɗanci, shaiɗan sai ya zo ya shiga lamarin, sai ya ta kinsa maka abubuwan da ba shi ba ne, ya ta faɗa maka abubuwan, ma'ana wasuwasi, zai zo da wasuwasi kuma duka yana ɗaya daga cikin alaman ciwon. Domin akwai a cikin wannan ciwon ya kasu kashi uku, wanda duk da dai za mu zo kan shi, muna so dai a fara ma gane menene shi ciwon ya yake. Akwai wanda yake cluster A, cluster B, cluster C, duka kowanne da alamominsa, duka kuma yana daga cikin wani ciwo da suke kiran shi su Turawa kenan schizophrenia. Schizophrenia wannan ciwo ne da gundarinsa yake damun ƙwaƙwalwa. Masu fama da ciwon nan akwai ɗaukewa, duka ciwo ne na ƙwaƙwalwa. Haka kawai mace za ta ɗauke gaba ɗaya ta daina magana, ko namiji haka, duka irin waɗannan. Duka wannan ciwon yana da alaƙa da wa'yancan, sun kasu kashi. A cikinsu ne ake samun masu bipolar, masu anxiety. Duka waɗannan ciwowukan duka suna taɓa ƙwaƙwalwa ne, tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwa da sake-sake. To amma wannan da ya fi kula, da ya fi kama da sihiri, da ya fi kama da aljannu nake so ku gane. Mai wannan ciwon zai iya jin kowa ya rena shi, ikon Allah. Domin idan ciwon ya tashi wani lokacin sai ya mai da shi kamar wani sarki, sai ya ji duk duniya ba sama da shi, ya kamata kowa ya dinga gaishe shi. Yana ɗaya daga cikin alama wannan ciwo. Mai ciwon nan zai iya zama cewa mutum ne mai fushi. Idan kuka ga fushi ya wuce ka'ida, domin duk wasu alamomi na aljanu da ake maganan jinnu mun ɗauko, mun yi ƙoƙarin wayar muku da kai ɗaya bayan ɗaya bidiyoyi. Wannan bidiyo ya kai na 100 da sha kaza. Mun daɗe a kan shi muka fara har muka shigo wa'annan cututtuka da suke damun al'umma. A wancan matsalan ina ga mun yi bidiyo sama da guda 30 ko 40 akan matsalar jinnu da maita. To wannan matsalar ƙwaƙwalwa, a duniyar ƙwaƙwalwa nake muku bayanai akan irin yadda ake samun matsala, kuma masu magani su kasa fahimta, wasu kuma sun sani, a je a ta cin kuɗinku, a ta zaluntar ku. Jama'a, mu ji tsoron Allah, musamman masu magani, domin fahimtar larura akan abin da ke damun mutane domin samun mafita. Kuma wallahi kai ma sauƙi ne a gare ka. Kana zuwa kai ruƙiya ka ga junnu bai amsa ba, ko kai abin da ya kamata a ɓangaren tura suka ce ku je ku ga masanin ƙwaƙwalwa, wannan ba fanni na ba ne, ba junnu ba ne, ba shedanu, ku daina wannan. A ai wane yayi mata asiri, ai yana ma faɗa an yi asiri. A ba shi ba ne, ku je ga wani ciwo mai suna kaza, amma ku je ku nemi ma abota abun. Simple, ka fitar da kanka, kuma ba zai hana a baka hakkinka ba, kaga ba tare da kayi ƙarya ba. To wannan ciwo a kan shi masu magunguna ake wa junnu ƙarya, a kan shi ake cin amanar mutane a matsayin shedanu, kuma wallahi ba junnu ba ne, wani ba junnu ko kaɗan. Duk da a musabbabi akwai na shedanu, amma a hankali zan zo muku da bayanan. Shi yasa za ku ji ina shigo da lamarin, ina so kawai ku fahimci shi kanshi wannan ciwo. Ciwo na paranoid disorder ciwo ne na rashin yadda, ciwo ne na zargi. Mai ciwo nan zai zama zargin kowa yake, sannan bai yadda da kowa, sannan kuma bai zumunci da kowa, sannan bai ko iyayensa, duk yadda kake da shi, mai wannan ciwon baya yadda da kowa, bare ya karɓi magani ya sha. To farko a wajen magani ana bin shi da abin da yake so ne, sannan kuma akan zo sukan wasu akan ci sa'a su yadda da wasu ma'abota ko wanda suke tare da su domin samun magani. To akwai psychotherapy da ake ɗauka kafin magani, dan ba zai yadda ma ya sha magani ba. Wannan psychotherapy shine tattaunawa da shi da jan hankali. Mai wannan ciwon a yi ƙoƙari a kula da baccinsa da cin abincinsa. Wannan shine babban hanyar waraka. A tabbatar yana samun bacci, a tabbatar yana cin abinci. Idan har aka sa mu aka iya sa shi bacci sannan ya ci abinci, to in Allah da a cikin kashi 10 na wannan ciwon kun ci kashi 4. Ko kafin ku je wajen magani, ku tabbatar kuna iya sa shi bacci, sannan kuna iya sa shi cin abinci. Amma dan ranar da bai ci abinci ba ko ya ji yunwa, to zai muku barambarama, zai dinga faɗo wa'annan abubuwan. Kai ko da wani ciwo ya taso a jikinsa, ko da ƙwarzaniya zai ce an jefe shi. To kun ji daga cikin hatsari da illoli da wannan ciwon yake da shi. Sannan yana da kamanceceniya da ciwo na shedanu da jinnu.
Ba jinnu a tattare da shi. Amma a zuwa gaba, insha Allah, bidiyon gaba za mu gaya muku yadda jinnu suke zuwa su causing irin wannan, sannan za ku gane in na jinnu ne, in na sihiru ne, insha Allahu, a mahanga ta ilimi na addini, insha Allahu rabbi, domin fahimta, domin kauce mawa fadawa halaka game da wannan. Sannan na ce ku kula da abincin shi, ku kula da baccinsa. Idan kuka kula da wannan abun, ya samu kashi 4 a cikin 10 na maganinsa. Sannan kuma sai tsari na psychotherapy, shine a dinga masana ƙwaƙwalwa su suka san wannan, insha Allah. Kuma za a masu fama da irin waɗannan matsalolin kamar su anxiety da depression ko su bipolar da sauran duk waɗannan ciwuwuka na duniyar ƙwaƙwalwa da muka ambata, za su iya tuntuɓan mu. Mun buɗe musu, akwai namba da za mu ba su da za mu dinga, mun buɗe layi na psychotherapy wajen ba da shawarwari da kuma tattaunawa da su domin samun lafiya. Duk inda kuke a faɗin duniya za ku iya neman mu, insha Allah, kuma mu aika muku magani ya isa zuwa gare ku ta hanya mafi sauƙi. Daga naku Malam Abubakar Mai Godiya nake ce da ku ku huta lafiya. Idan wannan shine farkon ka na shigan wannan channel na Mai Godiya Online TV, don Allah kai ƙoƙari kai sharing idan ka kalla kai ma.